Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. A yan uwa, kamar yadda na yi alkawali a bidiyon baya da ya gabata, bidiyon da muka yi na koyon editing da Power Director, na yi alkawalin zan nuna muku a yanda za ku sauko da Power Director, za ku sauko da KineMaster, za ku sauko da wani application da ake cewa gashi sai ka biya kuɗi za a baka wasu abubuwa daga ciki. Za ku sauko shi ku yi aiki da shi kuma ku yi duk abin da kuke so da shi ba tare da wata matsala ba insha Allah. Don haka yan uwa, ku kasance da wannan channel ta Manir One TV. Yan uwa, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna muna subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe. Dan uwa, ka daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, ku danna wannan ƙararrawa domin daga mun saki sabbin bidiyo a sanar da ku. Don haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV. Yan uwa.
Assalamu alaikum. Kamar yadda muka yi alƙawarin za mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin application, duk wani application da za a ce sai ka biya kuɗi za a baka wani abu a ciki, ko kuma a ce application sai ka biya kuɗi za ka samu wasu kayan editing. Insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da su a matsayin kyauta. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon kai tsaye. So da farko abin da za ku yi kai tsaye, za ku zo yanzu za mu zo mu fara nuna muku wannan abubuwan daga wannan Power Director da muka yi a training da shi na editing a lokacin. Da haka kai tsaye muna zuwa muka taɓa Power Director kamar haka, za mu ɗan jira ya buɗe muna fuskar application ɗin. So yana buɗe muna fuskar application, za ku ga yana ɗan login. Za ku ɗan yi haƙuri, idan ya riga ya gama login za mu nuna muku abubuwan da suke hana wa mutane. Kamar da kuke gani, wannan shine application wanda za su ce sai ka biya kuɗi za su baka wasu abubuwa kamar haka. So don uwa, kamar da kake gani a haka, za ka ga wasu abubuwa nan dai kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, ga sunan dai abubuwa wanda yake ba su yarda a yi amfani da su sai an biya. Kamar da kuke gani, wannan dan abin ga za ku ga dan alamun kan sarki nan gurin. So kuna taba shi, kai tsaye za su ce muku ai sai kun biya. Kamar da kuke gani, ga nan sun ce sai kun biya za ku yi amfani da shi. Don haka da za mu taba nan gurin biya, za su nuna muna gurin da za mu sa bayananmu da banki. Gashi nan sun ce a shekara ɗaya za mu biya 13,500. So gashi nan dai a wata za mu biya dai, ga su nan. To wannan duka za ku yi amfani da shi, irin waɗannan abubuwan duk za ku yi amfani da su ba tare da kun biya ba. Da haka sai mu dawo baya. Muna dawowa baya, kai tsaye za mu je mu shiga a Opera mu. Za mu shiga Opera mu kamar yadda kuke gani, ko wace kala muke amfani da ita. Za mu shiga wannan Chrome browser din. Muna zuwa Chrome browser din, za ta buɗe mana gurin searching haka kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu taba shi. Bayan mun taba shi, kai tsaye za mu zo mu rubuta AC Market. Kamar yadda kuke gani, da mun sa AC sai mu dan ba da space, sai mu sa market. Kamar yadda kake gani, gashi na AC Market. To muna danna searching, kai tsaye za ku ga sun ba mu wannan application ɗin. To wannan application shine za mu yi amfani da shi. Don haka kai tsaye kuna gani gashi nan sun ba mu. To ba wannan na farkon ba, wannan na biyu, gashi nan inda aka rubuta AC Market, sai mu zo mu taba shi. Bayan mun taba shi, kai tsaye za mu dan jira ya buɗe mana wannan fuska. Yana buɗe mana wannan fuskar, za ku ga gashi nan kai tsaye za ka yi amfani da shi ga abun nan Android, za ka yi amfani da shi ga iPhone. So sai ka taba downloading. So mu already mun riga mun yi downloading shi. Kana taba downloading, zai gama downloading, sai ka install din shi. Kana gamawa sai ka shiga application din kamar haka. So za mu je mu shiga application din. So muna zuwa, kamar da kuke gani, application din gashi nan mun riga mun yi installing din shi. Kamar da kuke gani, gashi nan gurin shine wannan application din, sai mu zo mu taba shi. So muna taba shi, to can already Power Director din da muka yi downloading mun nuna muku sun ce ba za su bari mu yi aiki da shi ba, don haka sai mun biya. To a nan za mu zo mu yi downloading din shi. Muna downloading din shi, kai tsaye za mu buɗe shi mu yi duk wani aiki da za mu yi da shi a matsayin kyauta. Don haka mu ɗan yi haƙuri saboda application ɗin yana da nauyi sosai gaskiya. Don haka sai dai mu ɗan yi haƙuri ya ɗan gama login. Yana gama login, kai tsaye zai buɗe mana gurin searching. To duk abin da ka nema gurin kai searching sunan shi ya baka shi, kai tsaye za ka yi amfani da shi ba tare da ka biya ba. Kamar da kuke gani, gashi nan ya buɗe mana wannan fuskar. So yana buɗe mana wannan fuskar, za mu zo nan sama ga ɗan wurin alamun searching nan, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi, zai ɗan yi searching saboda service ɗin ya nuna service ɗin bai abin nan ɗinmu ba, bai ba mu damar mu yi aiki yanda ya kamata ba. Amma dai gashi nan yanzu dai insha Allahu za mu yi yanda ya kamata. Da haka sai mu taɓa gurin searching. Muna taɓa gurin searching, gurin rubutun mu zai bayyana kamar haka. Yana bayyana kamar haka, sai mu zo mu rubuta Power Director kamar da kuke gani, gashi nan muna rubuta Power Director kamar da kuke gani gashi nan ma. Amma dai bari mu karasa rubutawa. Muna rubuta kamar da kuke gani gashi nan Power Director mun rubuta, gashi nan. Da haka gashi nan sun bamu nan gurin, ga nan Power Director video editing application, best video maker. Sai ka taba searching kai tsaye. Kana taba searching, za su baka wannan Power Director kamar da kuke gani, gashi nan. To a nan yana baka shi kamar haka. Sai ka zo nan gurin, ga alamun downloading, alamun downloading nan, sai ka taba dan arrow nan, sai ka taba shi. So bayan ka taba dan arrow haka, kai tsaye zai nuna maka wannan fuskar. Yana nuna mana wannan fuskar, sai ka ga inda aka rubuta free downloading, sai ka taba shi. So kana taba shi, kai tsaye zaka ga yana ɗan login, yana ɗan login, zai buɗe maka wata fuska. Bayan ya buɗe maka fuskar, sai ka taba OK. Bayan ka taba OK, kai tsaye zai je downloading. Don haka ku yi haƙuri saboda yanayin application ɗin ne haka. Wani lokacin za su ɗan ringa sako ma talla haka, amma kar ka damu, kai kusan abu ne na kuɗi wanda za ka yi amfani da shi a matsayin kyauta. Don wannan talla ba za ta takura ma ba. Sai ka dawo baya, kuma kana iya ka cire ta kai tsaye. Bayan ka cire ta kamar haka, za ka gashi nan sun nuna ya riga yana can yanzu yana downloading, sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, kana iya taɓa wannan ɗan arrow gashi nan, sai ka yi baya. Bayan ka yi baya, kai tsaye za ka zo ga ɗan alamun abun nan arrow nan, kuma za ka gan shi gashi nan ɗan alamar downloading da ɗan wani jan abun nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, kai tsaye ka ga fara mu nan yana yin downloading. Dan haka za mu ɗan yi haƙuri ya downloading. To kafin ya yi downloading, bari mu je mu nuna muku wani abun nan. Sai mu dawo fuska mu cire wancan application wanda muka ɗauko a Play Store wanda suka ce lallai sai mun biya. Sai mu zo mu cire, saboda idan muka cire shi, kai tsaye za mu install. Idan kuma mu cire shi ba, za su bari mu yi installing ba. Kamar da kuke gani, gashi nan Power Director, sai mu danne shi. Bayan mun danne shi, sai mu zo na mu cire shi kamar da kuke gani yanda ake cire kowane application. Sai mu taba mu cire shi. Bayan mun taba, zai ce muna mu taba OK domin cire shi. Kai tsaye sai mu taba OK. Bayan mun taba OK, za ku ga gashi nan za a cire shi daga wurin. Bayan an cire shi, kai tsaye sai mu koma gurin aikin mu. So kai tsaye bayan mun koma gurin aikin mu, za ku ga gashi nan dai yana ta yin downloading. Ku yi haƙuri, yana isuwa, za mu je mu install ɗin shi ku gani ba tare da wata matsala ba. Don haka application ɗin ma yana da ƙoƙari, saboda ya kamata a ce yanda yake kusan na hacking haka, a ce ya fi haka nauyi, amma dai gashi nan yana ta ƙoƙari. Don haka ku ɗan yi haƙuri. Wannan Power Director yana da abubuwa mabambanta cikin shi, yasa kuka ga yayi nauyi sosai. Da a ce ba shi ba ne, wani shi ne, zaka ga shaf shaf zai sauka, amma duk da haka gashi nan ya riga ya sauka. Sai ka taɓa wannan install ɗin. Bayan ka taɓa installing, za ka ɗan jira ya installing. Yana nan yana yi a hankali a hankali. Idan ya gama, kamar kuke gani yana gama, zai iya nuna maka open. Idan wayarka tana da scanner, kai tsaye zaka ga yana yin scanning. Bayan ya gama scanning, zai sauka, zai nuna maka open. Bayan ya nuna maka open, kamar da kuke gani, gashi nan mu wayar mu tana da scanner. Dan haka gashi nan kuna ganin yana scanning. Bayan ya gama scanning, zai nuna muna open a nan gurin. Bayan ya nuna muna open, sai mu taɓa open. Bayan mun taɓa open, kamar da kuke gani, za mu ɗan jira ya buɗe muna application ɗin. Bayan ya buɗe muna, za mu nuna muku abubuwa waɗanda suka shafi wannan abun da zaka gani. Kai tsaye yana buɗe muna wani fuskar, zai ce mu taɓa accept and continue. Gashi nan, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa accept and continue, kai tsaye za ku ga yanayin yana ci gaba da aiki, yana ci gaba da aiki. Zai yawa. Bayan ya gama kamar haka, zai ce muna mu taɓa allow. Bayan mun taɓa allow, za ku ga gashi nan zai ce mu ƙara ba application ɗin dama ya ƙara tsayawa a wayar mu. Da haka sai mu taɓa allow. Bayan mun taɓa allow, kai tsaye za ku ga gashi nan ya buɗe mana fuskoki yanda ya kamata. Sannan kuma komai gashi nan ya bamu. Amma kamar yadda kuke gani a can, duk wani abu da za mu yi sun ce sai mun biya. To yanzu bari mu shiga ku gani. Kamar da kuke gani, gashi nan, sai mu taba wannan new project ɗin nan. Bayan mun taba shi, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai mu zabi duk kalar gidan da muke so. Bayan mun zabi kalar gidan da muke so kamar haka, za mu shiga. Kamar yadda kuke gani, ya kawo mu abun nan din mu. Sai mu zo mu taba layer ɗin nan. Bayan mun taba layer ɗin nan, za ku ga rubututtuka ga sunan kamar haka. So za ku ga inda kuka taba wannan arrow, ga sunan kala kala. To duk wanda muka ga dama muka ɗauka a nan gurin, ka gani, kai tsaye ba sai mun biya ba, gashi nan ya hau. Sannan kuma irin watermark ɗin nan da zaka ga application ya bari, idan ka gama editing zaka ga babu shi. Don haka haka zaka yi ka cire watermark, ka cire komai da komai, kuma ka yi amfani da application ɗin kuɗi a matsayin kyauta ba tare da wata matsala ba. Sannan idan kun ji daɗin bidiyon kan da wannan channel take kamo, to Allah ku daure ku danna mata like domin bidiyon ya samu yaɗuwa cikin al'umma sosai ƙwarai da gaske. Sannan kuma yan uwa, kada a manta da subscribe da share zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manar One TV.